Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kalaman Kwankwaso ya jawo martani mai zafi daga wajen Aminu Babba Ɗan Agundi, wadda ke kusa da Sarkin Kano na 15. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi kira ga jam'iyyar NNPP da su nuna biyayya ga Sarkin Kano na 16, Muhammad Sanusi na biyu. Kalaman na Kwankwaso sun haifar da sabon cece-kuce tare da martani mai zafi daga Sarkin Kano na 15, Aminu Ado Bayero. Jaridan Premium Times ta ce wani babban mai riƙe da sarauta a Kano, Aminu Babba Ɗan Agundi, ne ya yi martani ga tsohon gwamnan jihar Kano. A ranar 23 ga watan Mayun 2024, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sauke Aminu Ado Bayero daga sarautar Kano bayan Majalisar Dokokin Jihar Kano sun soke dokar Majalisar Sarakuna ta 2019 wadda tsohon gwamnan Umar Ganduje ya kafa. Sabuwar dokar ta maido da Lamido Sanusi a matsayin sarkin Kano guda ɗaya tilo. Sai dai Aminu Ado Bayero ya kalubalanci matakin gwamnati a kotu, kuma har yanzu yana gudanar da harkokinsa daga fadar da ke Nasarawa GRA a cikin birnin Kano. Da yake jawabi a ranar Talata wajen kaddamar da tsaron Kano ta NWC, Kwankwaso ya buƙaci membobin ƙungiyar Kwankwasiyya da su tsaya tsayin daka kan abin da ya kira yunkurin gwamnatin tarayya na tilasta Aminu Ado Bayero a matsayin sarki. A wajen taron Sanusi na biyu ya halarta, Kwankwaso ya buƙaci kwamishinan 'yan sandan Kano da ya janye jami'an tsaro daga fadar Aminu Ado Bayero, inda ya ce zamansu na ƙara tayar da hankula. A martanin da ya yi, Aminu Babba Ɗan Agundi ya yi Allah wadai da kalaman Kwankwaso, yana mai cewa kalaman tayar da fitina ne da kuma raina kotu. Da yake magana da Lumana Radio International, Ɗan Agundi ya ce Ado Bayero bai karya wata doka ba da ya ci gaba da zama a ƙaramar fada. Ya ƙara da cewa gwamnatin jihar Kano ta hana Sarki Aminu damar samun yanci kafin yanke hukuncin a kansa. Muna kalubalantar matakin gwamnatin jihar a kotu. Kotu ta riga ta yanke hukunci cewa sauke sarki ba bisa ka'ida ba, kuma ta umarce shi da ya ci gaba da zama. Ko ba tare da 'yan sanda ba, muna da ikon tattara dubban matasa domin kare fadar. Idan sarauta zaɓe ce, za mu doke Kwankwaso da tawagarsa ba tare da wata shakka ba, in ji Aminu Babba Ɗan Agundi. Ɗan Agundi ya kuma yi kira ga magoya bayansa da su kwantar da hankalinsu, yana mai bayyana kwarin gwiwa cewa Aminu Ado Bayero zai dawo kan karagar sarauta baki ɗaya nan ba da jimawa ba. To masu sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.